Yayin da aka soma aikin rajistar katin zaɓe a dukkanin faɗin ƙasa, shugaban majalisar ƙwaryar birnin Maiduguri, Tijjani Umar Ali, ya ƙaddamar da wata tawaga ta musamman wacce za ta yi aiki a unguwanni da ke ƙaramar hukumar, tare da yin kira ga waɗanda suka kai munzalin shekaru da su yi ƙoƙarin yi.
Ina muna kira ku fito ku yanki PVC, katin zaɓe. Dalili, katin zaɓe shine 'yancinka. Katin zaɓe shine 'yancinka. Katin zaɓe, in ba katin zaɓe, zuwa gaba duniya ta canzu. Komai za yi da katin zaɓen.
Jagoran tawagar, Injiniya Abdulaziz Ibrahim, ya yi ƙarin haske dangane da yadda aikin zai gudana.
Duka rules and regulation, wato dokokin da wanda ya kamata a yi ma rijista, yana nan gabaki ɗaya. Ya cancanta ya zama ɗan shekara 18, kuma ya kamata yana wurin, an kuma da sunan shi zai yi amfani a wurin, ba da na wani ba. In akwai wani matsala, zai iya zuwa can office na INEC a magance mashi in ya yi persisting na su enumerators kenan.
Honorable Tijjani Umar Ali ya yi kira ga waɗanda ke da matsalar lalacewa ko ɓacewar kati ko kuma waɗanda suka sauya matsuguni da su ziyarci ɗaya daga cikin cibiyoyin domin ɗaukar mataki.
Jama'a, muna kira ne, in ba manta ba, shekaran da ya wuce, ambaliyan ruwa, mun samu itila'i, mutane da yawa ba su ɗauki katin su na zaɓe ba, ba su ɗauki kayansu ba, duk aka yi asaran wannan abubuwan. Saboda haka duk wanda ba da ya rasa wannan katin, da Allah a fito a je a yanki wannan katin.
Masu wuƙa da nama na ci gaba da jan hankalin jama'a da cewa ƙuri'arka ita ce 'yancinka. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.